Domin san abin duniya, mutum yakan iya ɓoye tunaninsa ko kuma a nemi hankalinsa a rasa. Haka zalika kuma a wannan karan babu abin da zamu ce sai dai Allah ya kyauta. Dangane da wani rubutu da yake yawo a jihar Gombe, inda wani bawan Allah mara imani, mara tausayi, mai san abin duniya ya afka wani kabari a cikin wata makabarta, inda wannan bawan Allah yake laluba wannan kabari, yake haƙa domin ya binne wata laya da wata takarda wanda aka rubuta sunan wasu bayan Allah a cikinta. Wannan bawan Allah da ya wannan aiki na hatsari, ko kuma mu ce neman duniya ne, ko kuma sarran shi ne, ko kuma abin da yake so ya cimma burin sa na rayuwa. To haka zalika a yau kuma dubin bawan Allah nan ta cika, mai suna Muhammad Ibrahim, wanda yake a jihar Gombe da zama. Haka zalika tashar Hausa Web su ma suka wallafa wani rubutu a shafin su kamar haka, inda suke cewa: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kama shi a cikin wata makabarta a garin Gombe tare da wasu takardu a hannunsa da kuma sunan wasu bayan Allah da bawan Allah ya kulle a cikin takardun. Sa'annan kuma an kama shi da laya a hannun shi yana ƙoƙarin buɗe kabari ya zuba." To Allah dai ya kyauta. Wannan bawan Allah da ya je hannun jami'an tsaro na jihar Gombe, haka zalika kuma ya amsa sunansa da kuma laifin da ya aikata a gaban kotun jihar Gombe. Haka zalika yanzu yana nan a gaban kotu. To kuma babu abin da zamu ce sai dai Allah ya kyauta, Allah ya kyautata ƙarshen mu. To masu kallon mu, sauraron mu, kada kuma tare kuna tashar MDTV Hausa da muke kawo muku labaran duniya da kuma abin da ya shafi harkar Kano daga baki ɗaya. MDTV Hausa ta ku ce.